Wai sai mutum ya yi wankan janaba kuma wai sai kaga ya je yana neman buta yana sake alwala. Ba buƙata. Wannan wankan da kai ka watsa ruwa a jikinka gaba ɗaya, alwala ta shiga ciki, sai kai sallah kawai. Sai dai in ka karya alwalarka bayan ka gama wankan ko kuma kana cikin wankan, to wannan za ka sake sabuwar alwala. Sai maganin yin tsarki da tishu ko ganye. Duk abin da mutum ya yi tsarki da shi, inda ya cire ƙazantar, to in ya yi sallah da wannan tsarkin, sallan ta yi. Sai dai in ya tabbatar wannan abin da ya tsarki da shi bai gama cire ƙazantar ba. Me dalili? Ai ana iya yin sallah da tsarkin dutse. Tsarkin dutsen nan ana iya tsarkin bayan gida da dutse. Balma a cikin littattafai abin da suka yi bayani, tsarkin bayan gida ne ake gogewa da dutsen. Idan ka goge gurin ya gogu, ai kaga najasar ta tafi, zahirinta ya tafi ko? To shari'a tana kama mutum ne da zahirin ita najasar, to ya kawar da ita. Duk abin da yake muzil ne, ko tishu ko ankici ko takarda ko ganye, annabi da ya hana a yi amfani da ƙashi, wannan haramun ne, zai iya cutarwa, sannan kuma abincin aljanu ne. Da haka duk wani abin da yake muzil, me muzil? Mai kawarwa, in ka goge shi ka je kai sallah yayi. Kun fahimce ni? Sallah ta yi. Amma abin da malaman suka fiqh suka faɗa, tsarkin da ya fi kowane tsarki daraja shine tsarkin da aka yi amfani da ruwa. Amma da wani uzuri ya kama ka je, tunda ka kawar da najasar sai ka je kai sallah haka, to sallar ta yi, ba sai ka sake sallah ba. Amma in ka samu ruwa, to ka bi da ruwa, wannan shine yafi. To ya maganar taimama? Eh, in kai taimama kai sallar ka haka ta yi, babu komai. Taimama kan kona janaba ce ma a jikinka, baka samu ruwa ba ka je kai taimama da janabar kai sallar ka, wannan taimama ta ɗauke maka nauyin gaba ɗaya, babu komai a kanka. Allah ya ganar da mu, Allah ya taimake mu. Da haka da tishu da takarda da dukkan abubuwan da ake yi na cire ƙazanta ko na goge fitsari yayi, ba sai dutse ɗin ba. Dutsen ai shi ake da shi a wannan lokacin. Shi me yasa ake amfani da dutse? Yana tsotse ƙazantar. Idan da ruwan fitsari kasa zai tsotse ruwan, to shi ma tishu ai yana iya yi, min babu aula ma shi yafi dacewa. Allah ya ganar da mu, Allah kuma ya taimake mu.